Zan ci gaba da faɗi kuma da ƙari akan haka. Na ce kuma yau ma ina da darasi akan Bukhari, akwai lokutan da na aje zan yi magana akan Tijjani. To akwai wani ɗan ɗariƙa a lokacin da aka zo muƙabala da shi a Muciya, wasu sun san muƙabala an yi da sakataren malamai na ƙungiyar Izala a lokacin, Malam Abdullahi, wanda yake jami'a ta Islamiyya yanzu yake karatu akan shari'a. Da suka yi muƙabala da Malam Abdullahi a lokacin, ya neme shi da hujja, sai kasa kawo hujja, sai ya ce a duba Samra Kandi. To sai yaran Muciya suka sa mai Samra Kandi. Don haka a Muciya yanzu da ka ce Samra Kandi sai a gane. Wannan ma sunan ni sunan wani mai littafi ne, ni na gyara ne, shi bai faɗa daidai ba. Sarma Kandi ya ce, Sarma Kandi. Littafin Tambihul Ghafilin ne zai hujja da shi. Da ya magana ya magana, aka ce ina hujja, sai ya ce a duba Sarma Kandi. To sai duk 'yan Muciya sai suka sa mishi Sarma Kandi. To shi kuma mu mun san tarihin shi. Cirani ya taho, cirani bai kai mishi ba, shine sai kulla kan shi a ɗaki, saboda mu 'yan Muciya ne gaba da baya. Sai kulla kan shi a ɗaki, sai fara cewa kan shi sharu, wai shi sharu ne, wa wuta ba ta cin shi. To mu a anguwarmu mun saba da sharifan ƙarya, ku ne ba ku sani ba. A bayan gidanmu akwai wani sharifin ƙarya, har zuwa sanda ya mutu cewa ake shekarar shi 460. A bayan gidanmu ne, wai shekarar shi 460. Ran nan sai gobara ta kama gidan shi. Sharu, sharu ai wuta ba ta cin shi, ma'ana sharifi ko a ƙasar Hausa. Sai aka je yana kururuwa da tsakar dare. Makwabtan shi lokacin su Alhaji Usman su ne da ta suka fito suka kashe wutar. Mu kam dandamu ne, sai dai ran nan sharu ta kashi ta tabbata ko ta karyata, ko dai wutar ta cinye shi ko ya cinye ta. To sai aka taimaka mishi da aka kashe ta. Sharifin ƙarya ne. To waɗannan na daga cikin zantuttukan da nake akan 'yan ɗariƙa. To haka dai muka taso daga wurin AC. To 'yan ɗariƙa a lokacin suka rasa yadda za su yi. Sai aka ce to a bari in ina karatu ai ta ihu. Sai na ce to kun gaji kakanninku kenan, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibuna. In annabi na wa'azi haka kafirai suke cewa ku ta ihu har murya ku ta rinjaye wa'azin shi. To sai suka rinka yin haka, muryar su sai ta dishe, sai su sa kaset, su ta zikiri a sa kaset. To wallahi ni ba alfahari nake ba, Allah na yi karatu a cikin aƙida yadda duk shegantakarka wallahi sai na gama ƙure ka a ilmance. Sai na sanya karatun littafin Taisirul Aziz Hamid, jikan Ibnu Abdul Wahab ya rubuta shi, sai na sa karatun shi. Wannan mai littafin 'yan ɗariƙa ne suka kashe shi yana shekara 33, bai ƙarasa littafin ba ma, sai na sa karatun littafin. Daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahab akwai mutumin da wallahi malami ne na sunna, wallahi yan ɗariƙa kama shi suka yi mishi ɗaurin goro, suka saka shi a tukunya, suka zuba ruwa, sai da ya rubuke. To sai na ɗauko littafin Taisirul Aziz Hamid sai na sa karatu. Wallahi akwai tsohon da yake ɗan ɗariƙa ne, sai da hankalin shi ya zare, sai da ya kwarkwance. Ya yi ihun, ya yi har yanzu da ya gani kawai sai ga ya fara Allah la ilaha illallah.